الشيطان الرجيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar musulunci da sunna, muna roƙonsa ya sa mu tadda shi akan wannan tafarki. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu gwargwadon fahimta cikin wannan littafi mai suna Sharhu Masailil Jahiliya, wato kamar asalin littafin shine Masailul Jahiliya, sai kuma aka mai sharhi wallafan babban malami Al-Mujaddid shine Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda wannan babban malami Al-Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan Abdullah Al-Fauzan ya yi littafin sharhi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Karatunmu na ƙarshe a wannan littafi mun yi karatu ne a darasi na 23 ƙarƙashin matsala ta huɗu, wanda a wannan littafi shafi na 55, wanda malam ya bashi suna shi babin cewa at-taqlidul a'ma wa madarru, shine taƙalidanci wanda yake makauniya, bi ma'ana makauniyar taƙalidanci, sa'annan kuma da irin cutarwa da hakan yake sabbabowa. Al-mas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, ake cewa makauniyar biyayya kenan. Wannan babi malam ya bashi suna makauniyar biyayya da kuma cutarwa da ke cikin wannan makauniyar biyayya a ƙarƙashin matsala ta huɗu. Malam yake cewa inna dinahum mabniyun ala usulin, ai su Yahudawa, amin su mushrikai, addinin su an gina shi ne akan wasu harsasai, akan wasu ginshiƙai, a'zamiha at-taqlidu, wanda mafi girma daga cikin su shine taqalidanci. Fa huwa al-qa'ida al-kubra, wannan wata ƙa'ida ce babba mai girma li jami'il kuffari, ga dukkanin kafirai. Ƙa'ida ta taƙalidanci ba wai ya taƙaita ga mushrikai ne kaɗai ba, bal har sauran kafirai gabaki ɗaya suna da wannan ƙa'ida ta taƙalidanci. Awwalihim wa akhirihim, na farkon su da na ƙarshen su, tun kafiran farko har zuwa kafiran yanzu suna tafiya ne akan wannan ƙa'ida ta taƙalidanci. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Suratu Zukhruf. Allah yake cewa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin, wa kadhalika, kamar haka nan, ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin, ba mu aiko a cikin wata alƙarya gabanin zuwanka wani mai gargaɗi ba. Bi ma'ana ba wani wanda za mu aiko shi kafin mu aiko ka a cikin manzanni da suka gabata masu gargaɗi zuwa wata alƙarya, illa qala mutrafuha, face sai masu fantamawan wannan alƙarya, masu jin daɗi, shugabannin wannan alƙarya sun buɗi baki sun ce inna wajadana aba'ana ala ummatin, ai mu kan mun riga mun samu iyayenmu akan wani tafarki, wani addini, umma a nan addini, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma mu ɗin nan akan matafiyarsu muke koyi. Ma'ana ba za mu sauka daga abin da muka samu iyayenmu akai na addini ba, mu dai za mu yi kwaikwayon su, haka muke. To duk kafiran duniya haka suke. Idan ka binciki irin bautarsu.
Ba kwaikwayo ne wanda musulunci ya amince kuma yarda da shi ba. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce kamar haka abin ya kasance duk lokacin da aka aiko wani manzo gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wata alƙarya, sai ka samu mutanen alƙaryan, shugabanni manya masu faɗa a jin alƙaryan, sun ce su fa kada a dame su da wa'azi, kada a dame su da wa'azi, su abin da suka samu iyayensu akai na tafarki akai za su tafi. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce musu, da zaran an ce musu ku bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, sai su ce a'a, iyaka mu za mu bi abin da muka samu ubanninmu ne a kayi na addini. To sai Allah ya musu tambaya, awalau kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko dai ko kuma koda kuwa shedan shi yake kiran su zuwa ga azaba wacce take maruriya, wacce take kunnanniya, mai zafi, mai kuna. Wannan suna magana suna nuna cewa lallai ko da mai wa'azi ko mai gargaɗi ya zo musu ya ce su bi abin da Allah ya saukar daga addinin da ya zo daga Allah subhanahu wataala, addini na sama, to za su ce a'a, su fa abin da za su bi kawai shine iyayensu, za su bi tafarki da kuma addinin iyayensu ne. To ko dai shedan ne yake kiransu zuwa ga azaba wacce take maruriya, wacce take kunnanniya, wuta ce wacce aka rura ta aka kunna ta, wuta ce wacce take mai zafi. Fa atahum bi qawlihi, to Allah subhanahu wata'ala sai ya zo musu da maganar sa cewa qul innama a'idhukum bi wahida, iyaka ka ce musu ni ina muku wa'azi ne, ina jan hankalinku ne da wani abu guda, ina jan hankalinku ne da wani abu guda ɗaya tal. Kuma abu gudan da nake muku wa'azi nake jan hankalinku nan ga dama shine an taqumu lillahi mathna wa furada, ku je ku tsaya, ku tsayi don Allah tsakaninku da Allah, mathna ko mutum bibbiyu, wa furada ko mutum ɗaɗɗaya. In ana tattaunawa lokaci za ga mutum biyu ko uku sun je sun ja gefe suna tattaunawa, wani lokaci ga mutum shi kaɗansa ya ja gefe. To a wannan karo ana so ne su yi wani aiki, aikin shine su keɓance su jajja gefe, ko mutum bibbiyu ko mutum ɗaya da shi kaɗansa ya ja gefe. Idan suka tsaya tsakaninsu da Allah, thumma tatafakkaru, sai ku yi tunani. Allah ya ce kowa ya je yi tunani, ba a hana shi ya samu ɗan uwa wanda zai taya shi tunani ba, kuma ba haka nan ba laifi ba ne shi kaɗansa ya zauna ya yi tunani. Ya yi tunani, shin annabin nan sallallahu alaihi wasallama mahaukaci ne? Shin bayi da hankali ne ya zo yake musu wa'azi? Ma bi sahibikum min jinna. Allah ce wallahi wannan aboki naku, ɗan uwan naku, bashi da wata hauka, lafiyansa kalau. Ku ne kuke ganin wa'azin da ya zo muku da shi kuke ganin kamar hauka ne. To duk wannan taƙalidanci ne yasa suke irin wannan magana, saboda suna ganin iyayensu kakanninsu sun mutu akan bautan gumaka, yaushe kuma za a ce wani ya zo ya ce musu su koma su bauta wa Allah shi kaɗai, bayan wasu matan tasowar sun ga gumakan a gidansu, a waje, a kasuwa, a shago, a ko'ina. Suratu Saba. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah yake cewa ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada fa ku yadda ku bi koma bayan shi ubangijin nan naku wasu majibantan lamura, dan ba za su iya ba. Qalilan ma tadhakkarun, Allah ce kaɗan ne suke wa'astuwa, suke tuntuntuni. Duk lokacin da aka ce musu su bi abin da Allah ya saukar, su bi abin da ubangijinsu ya saukar musu na shari'a, sai su ce a'a, za su bi wani abu ne na daban. Kuma sai an ja kunnuwansu cewa wanda kuka ce za ku bin nan fa ba fa za su iya amfanar da ku komai ba, ba kuma za su iya hana idan azaba ta zo a cewa ba za ta cin muku ba. Waɗannan ayoyi su ne malam ya kawo, Allah ya masa rahama, wanda suke nuni zuwa ga irin makauniyar biyayya da mushrikai suka samu kansu a ciki sakamakon sun ga iyayensu akan wannan addini shekara da shekaru. Amma sun manta kafin iyayensu ai akwai annabawa kuma da suka riga iyayensu zuwa, irin su Annabi Ibrahim. Domin yasa ba za a koma can farko tushe ba, a ɗauko bautan daga tushe? Wannan aya ta zo a cikin Suratul A'raf. Za mu shiga sharhi a gurguje, duk da cewa ba za mu tsawaita ba. Asharhu, malam ya ce asharhi shi Sheikh Fauzan Abdullah Fauzan, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, yake cewa min masailil jahiliya, yana daga cikin masail na jahiliya shine annahum la yabnuna dinahum ala ma ja'at bihi ar-rusulu alaihim salatu wassalam. Su fa ba sa gina addinin su akan abin da manzannin su suka zo musu da shi, salatayya da kuma amincin Allah ya tabbata a gare su. A ƙa'ida shine ba za ka yi addini ba sai in Allah ya ce ka yi, kuma Allah ba shi zai sauko maka da addini ba, yana da wakilai, yana da ‘yan aika. To su sukan gina addinin su ne ba akan abin da manzanninsu suka zo musu da shi ba, don babu wata al'umma da annabi bai zo mata ba. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face an samu mai gargaɗi a ciki ya shuɗe. To sai mala ya ce wa inna ma yabnuna dinahum, iyaka suna gina addinin su ne ala usulin, a bisa wasu harsasai, a bisa wasu ginshiƙai, ahdathuha hum min indi anfusihim, wanda su da kansu ne suka ƙirƙire su, ba wai Allah ne ya ɗora su a kayi ba, ba Allah ne ya saukar musu ba, su da kansu ne suka ƙirƙiri abunsu. Kamar dai ka ce irin dokoki da wasu ƙasashe suke sawa su bar dokan Allah, irin su constitution da sauransu. Kaga mutane su da kansu suka ƙirƙiro abunsu. Shi yasa ma saboda ƙirƙirowar mutum ne zaka ji ana amending ɗinsa, wani lokaci za a zo a ce za a sake wani ƙari ko ragi. Amma Ƙur'anin Allah ba za ka taɓa jin an yi haka ba, saboda tsararre ne, akwai hikima, an ajiye komai a inda ya dace, kuma ayoyin sun dace da farko da kuma ƙarshe na zamani. Wala yaqbaluna at-tahawul anha, ba kuma za su taɓa karɓan sauyi daga wannan tafarkin nasu ba, ba za su taɓa canzawa ba. Su kullun kawai a ba su akan abin da suke. Kamar dai wasu masallatayyan mu zaka samu irin na dattawa, akan abin da ake kullun haka ake, babu sauyi. Minha, daga cikin waɗannan harsasai da suka gina addinin su akai, akwai at-taqlidu, shine ɗanfarewa, shine taqalidanci. Wa huwa al-muhakatu, shine dai kamar kace kwaikwayo, kwaikwayo. A'a, su ba su da nasu, sai dai su kwaikwaya daga na baya. Bi an yuqallida ba'dhum ba'dha, ta hanyar wasunsu sashe su ringa taƙalidanci, su ringa ɗanfarewa akan wasu. Wa in kana al-muqallidu, ko da ko shi wanda ake kwaikwayo ɗin, la yasluhu lil qudwa, bai dace a yi koyi da shi ya zama jagora ba. Yanzu ka kalli irin abubuwan da suke faruwa, wani sai ga an ce shi ne jagora, imma ta ɓangaren siyasa ko ta harkar addini, amma in ka duba sai ka ga tabbas bai cancanta ba, bai cancanta ba, saboda hakkin da aka ce ya tsare bai iya tsarewa ba, amanan da ya ɗauka bai iya saukewa ba. To duk wanda za a ɗaura masa amana ya gagara sauƙi, to bai cancanci a bashi wannan amanar ba. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah mai tsarki maɗaukaki yake faɗi, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir. Allah ya ce kamar haka ba mu taɓa aikowa zuwa ga wata alƙarya gabanin kai ba, mu turo wani manzo ko mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, face sai an samu su manyan garin, manyan alƙaryan, masu faɗa a jin alƙaryan sun buɗi baki sun ce inna wajadana aba'ana ala ummatin, ai mu mun riga mun samu iyayenmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma mu ɗin nan akan guraben su muke koyi, ba za mu sauka daga tafiyar matafiyar su ba. Malam ya ce wa mutrafuha, idan an ce mutrafuha ɗin nan, hum su ne ahlu arrafahiya, su ne ahlur rafahiya. Arrafahiya shine watayawa ko yalwan arziki ko jin daɗi, ni'ima. Su ne mutane wanda suke cikin ni'ima, wal mal, da dukiya.
Fil ghalib, a yawancin lokuta an fi samun su sune masu jin daɗi, masu dukiya. Li'anna ahla sharri aw li'annahum ahlu sharri wa adamu qabulil haqq, saboda duk inda ka samu irin waɗannan mutane wanda suke cikin jin daɗi, suke da dukiya, to su ne aka fi samun masharranta a cikinsu, kuma waɗanda ba sa son karɓan gaskiya. In da ka zo ka samu ɗan siyasa ka ce za ka gaya mai gaskiya, wani ma sai ya ƙoƙarin ya salwantar da rayuwarka saboda aka gaya masa gaskiya. Kuma su ne suka fi iya sharri. In ka samu ɗan siyasa, ya fi iya sharri sama da wanda ba ɗan siyasa ba. Ya san duk wata hanya da za a bi a yi ciwa-ciwa, a yi ƙari ko a yi ragi. Malam sai ya ce khilafa ad-du'afa'i wal fuqara, saɓanin masu rauni daga cikin mutane da kuma mabukata talakawa. Shi mutum mai rauni, damar rauninsa ma ba zai bashi ya sharri ma wani ko kuma har ma ya samu daman da wani zai zo ya gaya masa gaskiya ki karɓa ba. Haka nan wanda yake matalauci, wanda bashi da dukiya, mutum ne da talaucinsa ma ta ishe shi kawai, wannan talaucin da ta shagaltar da shi daga barin ma ya ce zai tsaya ta wani sharri ko wani makirci. Fa innal ghaliba alaihim at-tawadu'u wa qabulul haqq. Yace abin da yafi rinjaye cikin masu rauni da talakawa shine at-tawadu'u, shine kaskantar da kai. Suna da tawadu wa qabulul haqq da kuma karɓan gaskiya. In ka samu talaka wanda ba mai girman kai ba, majoritin talakawa su suka fi karɓan gaskiya, sannan kuma su suka fi kaskantar da kai. Amma in ka samu wani mai kuɗi, sai ka gan shi yana cikin girman kai, yana cikin ɗagun kai, ya fi ƙarfi ma ya shiga cikin wasu talakawa, ya fi ƙarfi ma ya ba su hannu su gaisa. Fa ahlu tarafi hum ashabul jahi wa ashabul mal. Su almutarafuna ɗin nan su ne fa ma'abuta matsayi, aljah matsayi, wa ashabul mal su ne ma'abuta dukiya. Wane shine kwamishina, wane shine minista, wane shine gwamna, wane shine shugaban ƙasa. Masu matsayi, bayan matsayi kuma ga dukiya. To Allah ya ce illa qala mutrafuha, face sai ka samu masu kuɗi sa'annan masu matsayin cikin wannan alƙarya sun buɗi baki sun ce, ai ashabul mali kenan wal jahi fihim, wanda suke da matsayi da kuma dukiya a cikin mutane, sai suka ji suna cewa inna wajadana aba'ana ala ummatin, ai mu mun samu iyayenmu ne akan wani tafarki, akan wani addini. Suratul Zukhruf. Ai ala millatin wa dinin, mun same su akan wani tafarki da addini. Wa inna muttabi'una lahum ala dinihim, kuma mu ɗin nan za mu bi su akan wannan addinin nasu. Ya'ani abin da yake nufi, lasna bi hajatin ilaikum ayyuhar rusul, wallahi ba mu da buƙatan ku ya ku waɗannan manzanni. Mai wa'azi, wallahi ba mu buƙata, ba sai ka mana wa'azi ba. Zaka dinga samu waɗannan masu yi wannan izgilancin a lokacin da mai wa'azi yake wa'azi, za su ce tab, sai kai ai, sai kai ai, sai ka gaya ma wasu. A su suna ganin in ma sun wuce iliminsa, in ma kuma ba su ma da buƙatan ma a gaya musu gaskiya, babu. Yaz'umuna anna hadha yughnihim an ittiba'i rusuli alaihim salatu wassalam. Yaz'umuna, suna raye cewa anna hadha, wannan, yughnihim an ittiba'i rusuli alaihim salatu wassalam, ai ya wadatar musu wannan addini suka samu iyayensu nan, ai sun wadatar musu daga bin sauran wasu manzanni, salatayya da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Tafarkin da suka samu kansu a kayi su ya ishe su. Fa hadha huwa at-taqlidul a'ma. Mala ya ce to ai wannan shine asalin biyayya, makauniyar biyayya. In an ce wani fa yana da makauniyar biyayya, ana fa so a gaya ma cewa ba fa mai bin dalili ko gaskiya ba ne, a'a, mai bin son zuciya ne. Wa huwa min umuril jahiliyya, kuma waɗannan al'amurra ne na jahiliyya. Na mu ɗaya ƙara kaɗan ko mu tsaya? To bari mu ɗan yi kaɗan. Amma taqlidu fil khairi, malai yake so ya gaya mana cewa to in an ce taqalidanci fa iri biyu ne. Wancan taqalidanci wanda ake bin mutane akan abin da ba shari'a ba. To sai ce amma taqlidu fil khairi, amma yin taqalidanci akan alkhairi, fa hadha yusamma ittiba'an wa iqtida'an. Wannan sunansa kyakkyawan koyi, kyakkyawan bi.
Bi ne wanda yake wanda Allah ya umarni da kuma koyi mai kyau. Qala ta'ala an Yusuf alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya mana ƙarin bayani game da Annabi Yusuf, Allah amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Annabi Yusuf yake cewa wattaba'tu millata aba'i, ni fa na bar wancan tafarki na masu bautan wani wanda ba Allah ba. Na bi tafarkin iyayena Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba. Shine Annabi Ibrahim kaka kenan ko? Yawwa. Da kuma Annabi Ishaq da kuma asalin mahaifi shi Annabi Yaquba. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ya ce wallahi bai dace gare mu ba a ce mu hada Allah da wani cikin bauta. Bai dace ba. Ba mu cancanci mu hada Allah da wani cikin bauta ba, shi da ya mana komai, mu je mu bi wanda bai mana komai ba. Kaga wannan akwai alama ta rashin godiya da kuma butulci da ma toshewan basira. Suratu Yusuf, wanda yake nuna maka cewa ittiba shi iri biyu ne. Akwai ittiba'un wanda yake bi ne ta kalidanci ne amma mai kyau, shine a lokacin da zaka bi wanda yake kan shari'a. Amma lokacin da zaka bi wanda yake kan bata, to wannan ta kalidancin ba mai kyau ba ne. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa was-sabiquna al-awwaluna, da kuma waɗanda suka yi rigaye na farko, minal muhajirin wal ansari, na daga wanda suka yi hijira mutanen Makka da kuma al-ansar mutanen Madina mataimaka, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da ma wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Kaga wannan shi ma al-ittiba ne, koyi ne, bi ne, ta kalidanci ne, amma kai ta kalidanci akan abin da yake wanda yake da dalili. ولهذا قال الله تعالى في أهل الجاهلية, saboda haka ne ma Allah yayi magana game da mutane da suke kan rayuwar jahiliya. Wa idza qila lahum ittabi'u, Allah ya ce idan an ce musu ku bi ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, a'a mu za mu bi abin da alfaina muka samu alaihi iyayenmu, aba'ana alaihi akai ne, za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai ne na addini. To sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, koda kuwa ashe waɗannan iyayen nasu la ya'qiluna shay'an, ba sa fahimtar wani gaskiya, ba su fahimci gaskiya ba, wala yahtaduna, kuma ba sa kan shari'a, ba su shiri ba, kenan su bi su a haka. Fallazi la ya'qilu, kaga wanda baya hankalta, wala yahtadi, baya shiriya, laysa mahallan lil qudwa, bai cancanci ai koyi da shi ba. In ga mutum baya da fahimta kuma baya kan shari'a, to kai ba za ka yi koyi da shi ba. Wanda za ka yi koyi da shi kawai shine wanda yake da fahimta ta addini, ta addinin gaskiya, kuma yake da asalin yake kan shari'a. Innamal qudwatu, iyaka koyi, fi man ya'qilu wa yahtadi, ana yi ne ga mutumin da yake hankalta yake kuma kan shari'a. Fattaqlidul a'ma, makauniyar biyayya kam min umuril jahiliyya, yana daga cikin al'amura na jahiliyya. Wa hadha yusamma bit ta'assub, wannan yake cewa masa ta'assubanci irin na jahiliya. Wannan ai ta'assubanci ne, shine kai riko da abin da bashi da dalili amma kai ka ce ka riƙe duk da haka shine naka. Li'anna al-qudwata huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ai abun koyi kan shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa manittaba'ahu ko wa manittaba'ahu, haka ne ko yawa, da kuma wanda ya bi shi. In har mutum bai bi Annabi sallama ba, to ba za ka yi koyi da shi ba. Annabi kan shi dama abun koyi ne a sake, da kuma wanda ya bi tafarkin da Annabi sallama yake kai. To Allah ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da Annabi sallama da wanda suke kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da mummunan takalidanci, makauniyar biyayya. Duk inda ko malamin mu ne ko iyayen mu ne mu ga sun sauka daga kan tafarki, Allah ya ba mu ikon kauce musu mu koma kan gaskiya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.